Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Yan uwa masu kallonmu, masu sauraronmu, masu bibiyanmu a shirinmu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwayar farko ta Warsh Annafi min tariqi Lazraq, sai riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya. Ɓangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allahu ta'ala a dunkule. Ɓangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncensu ta ɓangaren tajwidi da bambance-bambancen da ke tsakanin riwayoyin guda biyu. A yanzu ba su tare da ɓata lokaci ba, za mu saurari karatu Alƙur'ani daga bakin aramma Baba Gana Ibrahim da riwaya ta Warsh Annafi min tariqi Lazraq. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب ولياتينهم بغتة وهم لا يشعرون. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب ولياتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي تعبدون. فإياي تعبدون. فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Wannan ita ce riwaya ta Warsh Annafi min tariqi Lazraq wadda muka saurara daga bakin aramma Baba Gana Ibrahim. A yanzu za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma da riwaya ta Hafsu an Asim min tariqi Shatibiyya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Allah subhanahu wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asimin tariqi Shatibiyya wadda muka saurara daga bakin Aramma Abdallah Mujahid. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa yasta'jilunaka bil azab, wato suna neman a gaggauta azaba zuwa, suna neman ka gaggauta musu da zuwar azaba, shine wa yasta'jilunaka bil azab. Suna cewa yaushe ne azaban da kake cewa za ta same mu, yaushe ne wai za ta zo. Suna ganin kamar maganan da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake faɗa, wato kamar magana ne kawai amma ba da gaske ba ne al'amarin. Walaula ajalun musamman laja'ahum al'azab. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa in ba dun wani lokaci sananne da ya sanya yayi alkawarin azaban ba za ta zo ba sai wannan lokacin yayi, laja'ahum al'azab, da wannan tun lokacin da suke nema a gaggauta zuwa azaban da azabar ta zo musu. Amma Allah ya riga ya tsara komai, ya sanya masa lokacinsa, kuma lokaci kawai ake jira ya yi za su ga azaban ta zo, wato a lokacin da ba sa tsammani. Wala ya'tiyannahum baghtatan wa hum la yash'urun, azaban za ta zo musu faj'atan, shine baghtatan, wato fab ɗaya, ba za su auna ba, sai dai kawai su ga azaban gashi ta zo. Kamar yadda lokacin da aka tashi hallakar da su Adawa da su Samudawa, abin da ya faru, har Adawa suke cewa hada aridun mumtiruna, sun ga girgije suka ce ai wannan ruwan sama za a mana. Su kuma ba san cewa ba ruwan sama ba ne, wannan azaban ce za ta same su. Shine bal huwa masta'jaltum bihi rihun fiha azabun alim wa hum la yash'urun, alhalin kuma ba sa sansancewa su kanka cewa lokacin da azaban nan za ta zo musu. Yasta'jilunaka bil azab, suna neman ka gaggauta zuwa da wannan azaban. Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, so ba san cewa ita wutan jahannama tana kewaye wato ga kafirai ba. Shine wa inna jahannama, lalle ita wutan jahannama su sani tana mai kewayewa da gamewa ga dukkan wanda ya kasance kafiri ne. Ina fata gane, wato dole sai ya fada cikinta. Muna roƙon Allah ya tsare mu. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Yawma yaghshahum al'azabu min fawqihim, wa a wannan yini dai ka tuna musu da yinin da azaban nan idan ta zo, wato za ta lulluɓe su ta ko'ina, min fawqihim a saman su, min tahta arjulihim haka a ƙasan ƙafafuwarsu, ta ko'ina azaban za ta game su. Wa yaqulu dhuqu ma kuntum ta'malun, za a ce A wasu malamai sun yi maganganu guda biyu nan. Waya ƙulu suka ce Ubangiji da kansa subhanahu wa ta'ala zai ce ku ɗanɗani wannan azaban saboda munana ayyukan da kuka kasance kuna aikatawa. Wasu kuma malamai suka ce a'a, mala'ika ne za a umur zai ce musu haka, wato zai ce ku ɗanɗana wannan azaban da ta zo muku saboda manyan laifuffuka da kuka kasance kuna aikatawa na zunubai. Ya ibadiyal ladina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun. Lalle ƙasata mai yalwa ce, saboda haka fa iyaya fa'budun, gare ni ne kaɗai ya cancanta ku bautawa. Wato ni kaɗai za ku bauta mana. Allah yake cewa kada ku bauta ma kowa. A mun yi bayani wato asalin jumlan fa'buduni iyaya ne, ire-iren su iyyaka na'budu, asalin jumlan na'budu iyyaka. Allah subhanahu wata'ala yana gabatar da abin da yake ya cancanta a jinkirtar da shi, wato saboda hasr, a fa'idantar da cewa lalle ita wannan abin nan bautan babu wanda ya cancanta a bauta masa a duniya in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Da Allah ya ce na'budu iyyaka ko fa'buduni iyaya, sai kasance ku bauta, ku yi bauta zuwa gare ni, akwai wani kenan da za a bauta masa koma bayan Allah subhanahu wata'ala. To amma shi yasa aka taqdimu ma haqquhu at-ta'khir yufidu al-hasr, qa'ida al-ma'rufa inda ahli al-balaga wal lugha, cewa duk abin da ya kasance ya kamata a jinkirtar da shi aka gabato da shi, wato yana nuna wannan abin ana killace shi ne. Ina fatawa da shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya gabatar da maf'ul a nan, ya jinkirtar da fi'il da fa'il. Saboda haka wannan ayan malamai ma'abuta tafsiri suka ce tana cikin ayoyin farko da aka fara yi masahabbai bayanin hijira, cewa lalle za su iya yin hijira yayin da suka shiga cikin kunci na ƙasan da suke. Idan kasance mutum yana zaune misali yanzu a Kaduna, sai kasance baya samu ya yi bauta yadda ya cancanta, amma ya san idan ya je Kano zai bauta wa Allah subhanahu wataala yadda ya cancanta, to ya fi dacewa ya tafi ina? Ya tafi Kano yadda zai bauta masa yadda ya cancanta. To shi yasa sahabbai lokacin da aka kuntata musu a Makkatul Mukarrama da dama suka yi hijira zuwa ina? Habasha, wajen Najashi, saboda kuncin da suka shiga ciki. Kuma da ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a yayi hijira ya bar Makka ya tafi ina? Madina, saboda abubuwan da ya haɗu da shi daga kafirai. To kuma ita buɗi na Allah da ƙasa tana da faɗi, kamar yadda Shanfara a cikin lamiyarsa yake cewa fil ardi man alil karimi anil adha wa fiha liman khafa alqila muta'azzilu. To saboda haka ƙasar Allah tana da faɗi, wanda baya son kunci ko kuma baya son musgunawa sai ya tafi wani wurin zai samu buɗi insha Allahu ta'ala. Za mu je hutu na rabin lokaci, yayin da muka dawo za mu ƙarasa bayanin waɗannan ayoyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa masu bibiyan mu, idan ba a mance ba, kafin mu je hutu na rabin lokaci mun tuƙe ne inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ibadiyal ladina amanu inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun. Allah ya ci gaba da cewa kullu nafsin dha'iqatul maut, wato dukkan wata rai lalle sai ta ɗanɗani mutuwa, shine dha'iqatul maut. A dalilin saukar da wannan aya, malamai suke cewa lokacin da annabi yake da'awa yana kiran mutane, sai su kafirai suna cewa ai ku bar shi yayi ta abin da zai yi, ai dai ba mutuwa ba zai mutu, in ya mutu kowa sai ya huta da shi. Sai Allah ce to ka ce musu kullu nafsin, in shi annabin zai mutu su ma za su mutu, shine kullu nafsin dha'iqatul maut, afa in mitta fahumul khalidun. To saboda haka su sani suna fatan ya mutu, shi ma in ya mutu su ma ba dawwama za su yi ba, babu wanda zai dawwama a duniya. Allah ya ce kullu nafsin, dukan wata rai sai ta ɗanɗani mutuwa, kuma afa in mitta fahumul khalidun. Kullu nafsin sun zo wurare uku a cikin Alƙur'ani, wanda yana cikin wuri na uku da a sama akwai wuri biyu, kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna cikin Lambiya, sai cikin suratu Ali Imran kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wuraren da suka afku kenan suka zo kenan cikin Alqur'ani. Allah yake cewa thumma ilaina turja'un, sannan gare ni ne za a mai da ku gabaki ɗaya.
Allah ya ce wallazina amanu wa amilus salihat, lalle waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, lanubawwi annahum min aljannati ghurafan, za mu masu masauki mu zaunar da su a cikin aljanna. Ghuraf su ne ɗakuna masu tsada wanda an gina su da zinari da sauransu. Cikin wato nan wanda suka samu rabauta da gidan aljanna nan za su shiga. Muna roƙon Allah ya sanya mu cikin su. Wanda suna cikin gidajen nan maɗaukaka benaye, tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin waɗannan gidajen. A ni'ma ajrul amilin, ma dalla da ladan wato masu ayyuka. Kaga abin da ake so da'ima a rayuwa shine mutum yayi aiki, ba a son yawan surutu. Daga cikin abin da magabata suke kyama shine yawan surutu. Sun kasance magana in za su yi, ba sa magana sai abin da yake labudda minhu, wato babu makawa. Amma ya kasance mutum yawan magana baya aiki kuma wannan akwai ƙarya a ciki. Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la ta'lamun. Shi namiji zaka same shi baya yawan surutu, sai dai a ga ayyukansa ne suna ta bayyana a doron duniya. Amma mai yawan magana zaka ga aikinsa kuma yana kaɗan. To shi yasa Allah ce masu ayyuka lalle ana musu bishara da lada mai yawa. Alladhina sabaru su ne kuma masu haƙuri, wa ala rabbihim yatawakkalun. Wannan ayan za mu ƙara bayanin ta a shiri na gaba yayin da za mu haɗa ta da aya ta gaba. Alladhina sabaru su ne dai waɗannan masu ayyukan masu haƙuri kuma masu dogaro da ubangijinsu. Wannan ma'anonin ayoyin nan kenan a dunkule. Allah yake cewa wa yasta'jilunaka bil azab, a ɓangaren dangane da abin da ya shafi hukunce-hukuncen su bil azab. Wannan kalkala mun yi bayani ita ce kalkalatul kubra, cewa dukkan harafin kalkala idan aka tsaya a kansa ya zama na kalkala al-kubra, wato babban kalkala wanda an fi so a bayyanar da shi. Bil azab b a bayyana, kada mutum ya ɓoye ya ce bil azab ko ya ɗan yi ta kaɗan ya ɓoye sautin, wannan kuskure ne. Walaula ajalun musamman la ja'ahum al'azab. Waɗannan maddodi maddul ja'iz ne da wajib, wanda Warshi yana jan su haraka shida, Hafsu kuma haraka huɗu. Wala ya'tiyannahum baghtatan wa hum la yash'urun. Wana wala ya'tiyannahum, Warshi yana da ibdali a nan, wala ya'tiyannahum haka yake karantawa, saboda hamzan ta zo a fa'ul lil kalima ne, kuma shine yana cikin sharuɗan ibdali na al-imam Warshu, in banda wasu kalmomi kamar ma'wahum da tasarrufat nata. Yasta'jilunaka bil azab wa inna jahannama muhitatun bil kafirin. Warshi yana da yamla karama bil kafirin, kafirin haka yake karanta. Duk inda kafirin ya zo a cikin Alqur'ani yana karantawa da taklil ko baina baina ko yamala karama. Yawma yaghshahum al'azab, Warshi yana karanta yawma yaghshahum al'azab min fawq azabu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Hafsu yana karanta yawma yaghshahum al'azab min fawqihim wa min tahti arjulihim wa yaqulu dhuqu ma kuntum ta'malun. Ya ibadiyal ladina amanu inna ardi, wannan maddul ja'iz ne a wajen Hafsu, yana jan ta harka huɗu. Hafsu Warshu kuma wajiba ce, yana jan ta harka shida. Inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun. Wasi'atun fa, wannan ikhfa'i ne wanda ake kiransa haqiqi, wanda yana da harufa guda 15, kamar yadda Sheikh Suleiman al-Jamzuri ya faɗa a Tofa: والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد أشر رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها صف ذا سنا كم جاد شخص قد سما دم طيبا زيد في تقى ضع ظالما. Waɗannan kalmomi dukkan kowace kalma harafin farko shi ita ce ta ikhfa'i. To kuma in aka samu nunin ɗaurarriya ko wasulla guda biyu sun zo, sai aka samu ɗaya daga cikin waɗannan harufa, ana ikhfa'ul haqiqi. Wasi'atun fa iyaya fa'budun. Mun yi bayani wajen ikhfa'i ana so mutum ya kusantar da gunna zuwa harafin da za a ɓoye nun ɗin a gunsa. Kamar nan fa'un, sai mutum ya kusantar da, yana yin gunna yana kusanta zuwa ga mafitan fa'un. Wasi'atun fa. Daga cikin kurakuran da mutane suke wajen ikhfa'i shine nesantar da haruffa.
Saboda ma waɗanda suka yi rubutu akan tajwidi mutaakhirun, wanda suka zo 'yan shekarun bayan nan, sun ce ikhfa'i ya kasu gida uku. Akwai wanda aqrab ila nun, ab'ad lin nun wa awsat aidan. To sai wannan in suka zo wajen wai ab'ad lin nun, kamar wajen ta'un da ta'un da dalun, sai su ce inda jannati ti, suke ga wani madda yana afkuwa. To wannan kuskure ne. A wannan kuskure, wannan taksima ɗin duka malaman wanda suka zo baya baya ne. Amma dai dabit na ƙa'ida na wajen ikhfa'i shine mutum ya kusantar da nunun ɗaurarriya ko wasulla guda biyu, fitatai ne ko kasaratai ne ko dammatai ne, yayin da zai yi gunnan sai ya kusantar da wannan gunnan zuwa ga mafitan harafin da zai yi ikhfa'in kusa da shi, wato zai ikhfa'in nunun ko wasulla guda biyu ɗin a gunsa, sai ya kusantar da gunnan zuwa ga mafitan wannan harafin. Wannan shine ƙa'idar ikhfa'i a taƙaice. Amma wannan kashe-kashen wannan duka mutaqaddimuna ba a samu wannan daga gare su ba. To duk wannan maddan jannati da sa'in da duk wannan kashe-kashen ya kawo wannan matsalolin. To saboda haka za ka yi ikhfa'in kasaratai ne wajen ta'un, ka kusanci mafitan ta'un shikenan. Jannatin tajri, tin tajri, inda inda faqat, wannan shine. A haka a nan wasi'atun fa fa, ka kusanci mafitan mai fa'un ɗin. Wannan shine dabit, wato ka'idar ikhfa'i. Walladhina amanu wa amilu salihati lanubawwi annahum min aljannati. Wannan idgham ne wanda ake kira mutamathilai ko idgham shafi a wajen wasu malamai, duka ana kira. A ghurafan tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha ni'ma ajrul amilin alladhina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun. Mun yi alkawarin cewa idan muka zo darasi na gaba insha Allah ta'ala za mu fara bayani akan abin da ya shafi maqtu'i da mausuli a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda Ibn al-Jazari ya isharan wannan mas'ala a can ƙarshe ƙarshen littafin Jazariya, babu ma'rifatul maqtu'i wal mausuli, inda yake cewa wa'arif li maqtu'in wa mausulin biha wa wa'arif li maqtu'in wa mausulin wata fi al-mushaf al-imam fi ma qad ata faqta bi ashri kalimatin alla ma'a malja'a ko ma'a malja'in, da ana karantawa wala ilaha illa ko kuma Allah ilaha illa, wanda da ana karantawa. Faqta bi ashri kalimatin Allah ilaha illa wa ta'budu yasina Thani huda la yushrikna tushrik yadkhulan ta'alu ala alla yaqulu la aqula, zuwa nan za mu fara bayanin wannan makta ɗin. Sannan in mun gama sai mu ci gaba da inda ya tsaya kuma, wanda ya isaran mas'ala a cikin littafinsa Aljazariya. A tayyib, wannan babi na maqtu'i da mausuli wato suna da muhimmanci sosai, suna da alaka da ilimi na arrasmu, wato rubutun Alƙur'ani, wanda ilimi na rubutun Alƙur'ani da dama daga cikin mahaddata na wannan zamani a gaskiya ba sa ba shi kulawa, kuma wannan kuskure ne. Inda a ce tun lokacin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba su bai wa wannan ɓangare kulawa ba, da Alƙur'anin karan kanshi da ke gabanmu da bai iso ba a yadda yake rubuce haka. To shi yasa yana cikin fa'idan wato wanda suka yi karatun allo, za ka ga cewa duk wanda ya karatun allo za ka ga ya itiƙani, ya san rubutun Alƙur'ani sosai. Kuma sanin rubutun Alƙur'ani yana da muhimmanci ta ɓangaren karatun Alƙur'ani da sanin Alƙur'anin karan kansa da abin da ya ƙunsa. To asali gaskiya a kalmomin Larabawa yanda suke rubuta shi, kowace kalma ana rubuta ta a wawware ne, a wawware. To amma akwai kalmomin da suke rubuta shi a haɗe, wato idan saboda sanadiyan idghami sai su haɗa wasu kalmomi. To yanzu za mu fara bayanin kalmar an ne. An, kamar yadda kuka ga gashi mun zo da allonmu. Kalmar an da ta zo cikin Alƙur'ani sai la ta zo bayanta, wannan an ce. Gashi mun samu an, sai kalmar la ta zo a bayanta. To Allah ɗin nan wajen karantawa ana karantawa zannu Allah malja'a min Allah. To Allah ɗin nan wanda ta zo a rabe, duk masu kallo idan suka lura za mu ga cewa an ta zo a rabe ne, an nan daban sai la daban.
Amma a nan idan muka lura za mu ga an ɗin an shigar da ita cikin me? Cikin lamun. Wannan ana kiranta mausula, wato an yi idgaminta cikin la, wato an sadar da ita, shine mausula. Idan aka ce maqtu, wato an wanda aka rabe ta, aka yanke ta, shine maqtu mafsula, wanda aka yanke ta ba a haɗa ta ba, a shigar da ita cikin wannan la ɗin. To irin waɗannan wanda suka zo a rabe, an rubuta an a cikin Alƙur'ani daban, la daban, amma a wajen karatu ana shigarwa ne. Allah Allah wa zannu Allah malja'a min Allah, haka ake karantawa. Amma in aka ɗau Alƙur'ani za ga an yi ta daban, la an yi ta daban. To a wannan irin wannan guda a cikin Alƙur'ani, Allah rababbu a cikin Alƙur'ani guda 10 ne. Guda 11 ita ce cikin Suratul Anbiya'i an yi saɓani, wasu suna rubuta ta a ilmin rasm na rubutun Alƙur'ani rababbiya, wasu suna rubuta ta sadaddiya, wato wasu suna rubuta ta kamar wannan. Amma dai zance mafi inganci hatta ta cikin Suratul Anbiya'i rababbiya ce, wato kamar wannan ne. Shine wa dhannun idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. To saboda haka an ɗin nan guda 10 za mu ambace su gabaki ɗaya insha Allah ta'ala. Idan ya kasance mutum yana karatu Alƙur'ani ya zo wajensu, idan rababbiya ne kaman wannan, halin jarabawa in za a yi wa mutum ikhtibar, ko kuma idan numfashinsa ya yanke, shine halatul itrar, wato numfashinsa ya yanke, to yana halasta ya tsaya a an ko ala, wato ya ce wa zannu an sai ya tsaya. Misali kai ka tara ɗalibai za ka masu jarabawan Alƙur'ani, za ka iya kawo masu waɗannan an ɗin rababbu, sai ka ce ya karanta ma wannan ya tsaya a wannan, ta ya za a yi ya tsaya? To saboda haka wanda ya karanta ilmin rasm zai iya ce ma yana halasta mutum ya tsaya an ko ya tsaya ala. Wato a nan yana halasta ya ce wa zannu an sai ya tsaya, ko kuma ya ce wa zannu Allah, ya halasta a hali guda biyu, na jarabawa ko kuma hali na lalura na yankewar numfashi. Amma wannan fa wadda take sadaddiya, wadda ta zo a farkon Suratu Hud, Allah ta'budu illa Allah innani lakum minhu nadhirun mubin. Anan idan numfashin na'am innani lakum minhu nadhirun wa bashir, anan idan numfashin mutum ya yanke, to baya halasta anan ya tsaya a nuna, tunda nuna an yi mai an riga an shigar da ita, sai dai ya tsaya alamun ya ce Allah Allah idan numfashin mutum ya yanke a hali na lalura kenan, ko kuma in jarabawa ne, za ka yi mutum jarabawa ka ce ya tsaya da a wannan ayan Allah ta'budu illa Allah innani lakum minhu nadhirun wa bashir, sai ka ce ya tsaya a wannan kalmar. To ba zai tsaya a an ba. Idan ya tambaye ka meye dalili, sai ka ce saboda nunun ɗin ai a rubutu an shigar da ita mai cikin lamun, dole sai dai ya tsaya Allah. Ina fata an gane bambancin. A waɗannan idan mutum numfashi ya yanke zai iya tsayawa akan nunun ko ya tsaya akan lamun. Saɓanin wannan ba zai tsaya ba, dole sai akan lamun ɗin Allah. To waɗannan wurare insha Allah ta'ala guda 10 za mu fara ambatansu insha Allah ta'ala, kamar yadda muka fara da na farko wadda ta zo cikin Suratul Tauba, za mu ambace su, za mu ci gaba da ambatansu insha Allah ta'ala a darasi na gaba ko shiri na gaba. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama da karɓaɓɓe gare shi. Abin da muka yi kuskure muna roƙonsa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.